Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don Allah duk wanda yake cikin tsarin MTFE ya tsaya ya kalli wannan bidiyon farko zuwa ƙarshe domin ka kiyaye account ɗinka, saboda yanzu akwai masu shiga da kasa dalolinka su cire ma kuɗi. Don Allah mu daure mu kalli wannan bidiyon. Idan dai har ka kalli wannan bidiyo, insha Allahu ba wanda ya isa, ko da ya san password ɗinka, ya shiga ya cire ma 'yan canji. Kwantar da hankalinku. Bayan ka shiga MTFE account ɗinka, kowa dai ya san yadda zai zo nan wurin. To idan ka zo nan wurin, sai ku duba a sama, ga alama na nuna wannan alama mai kama da setting ɗin, gashi nan mun gan shi ai. Sai mu danna shi kamar haka. Kana danna shi, sai ka zo nan ƙasa ko ki zo nan ƙasa, ga guri nan an ce payment password. Gashi nan a rubuce ko? Sai mu danna shi kamar haka. In baka taɓa yi ba, yadda na zo nan haka zai zo da kai. Idan ka zo nan za ka ga email ɗinka ya bayyana, in ma number wayanka ka sa za ka gan shi. Kamar yadda kuke gani, to ga ƙasa wannan wurin za ka saita password ne, nambobi guda shida, nambobi guda shida, nan ma su za ka maimaita. Mun fahimta? To wannan nambobin yanzun nan da kuke gani kana sawa. Mun fahimta? Kana sa nambobin nan, zan sa. Kun gani? Kana sawa. Kana sa nambobi guda shida a nan, sai ka zo ka danna confirm. Nan za ka sa nambobi guda shida, su za ka maimaita a nan. Fatar mun fahimta. Me amfanin su? Ko da mutum ya san password ɗinka na MTFE, bai isa ya shiga ya kwashe ma kuɗi ba. Yanzun nan wani bawan Allah yake sanar da ni an cire ma wani downline ɗin shi kuɗin. Allah dai ya taimake shi ma har ya je ya yi complain ga support, sun yi cancelling withdraw ɗin. Saboda kun san in an yi transfer abin zai yi reaching 24 hours. To amma in dai suna wallet, immediately ne da ka yi withdraw, minti 5 ya yawa su shigo wallet ɗinka. Yanzun nan ma wani ya yi withdraw har sun shigo, bai fi minti 5 ba. Baya delay, yanzu sun ɗan yi upgrading komai. To so that kowa ya zo ya yi wannan, in dai ka saita wannan password ba wanda ya isa. Ko in ba ku password ɗina ku gwada. Kun gani? Shi kenan, yanzu gashi nan ya yi succeed. Mun riga da mun saita. Yanzu misali, kun san in an yi login out haka ko? Yanzu idan mutum ya zo login a nan, to in ya san wannan password naka fa zai iya shiga account ɗinka. To amma in ya shiga, in baka saita wancan password ba, da ya danna login nan zai iya kwashe ma kuɗi in baka je ka saita wannan password da muka nuna ba. To kun ga yanzu ba wanda ya isa. In ya je withdraw ɗin nan, mun fahimta? In ya je wurin nan, wurin withdraw, ya saka amount, mun fahimta? A nan amount ɗin da yake son ya yi withdraw, ya sa wallet address misali kamar haka. Ya sa $25 nan, ya zo ya sa wallet address nan, kun gani, sai an tambaye shi. Amma yanzu duk wanda bai saita ba, in ya zo nan ba za a tambaye shi wannan six digit ba. To ina ya san su? Bai san su ba, mu kaɗai muka san su. Ya san password, ba zai taɓa cire komai daga ciki ba. Wannan shine amfanin saita wannan password ɗin. Allah Ubangiji ya kare mu ya kiyaye mu. Dan Allah idan kun gani ku tura wa duk wanda yake cikin tsarin MTFE ya saita, kada mutum a cire mai kuɗi ya ce
قل يا عبادي الذين
mun nuna muku yadda ake yi yanzu. Dan Allah mu yi ƙoƙari mu je mu kunna wannan saboda kare dukiyarmu daga gurɓataccen mutane, mayaudara ne, mazambata. Kowa ya yi haka. Allah ya kare mu ya kiyaye mu baki ɗaya. Duk wanda yake cikin MTFE a tura mai ya je ya saita wannan. Dan Allah, Allah ya kiyaye mu. Fatan alkhairi. Naku Bangis KB na kowa.